أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zore mai albarka, wato zoren da yake gabatar da wato shirin Magada Annabawa, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma idan ba a manta ba, dan uwanku Mustapha Said Ibrahim ne ke jagoranta shirin, sai Sheikh Harun Abdulsalam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri mai albarka. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muku barka da zuwa.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Masha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, idan wato ba a manta ba, za mu dan je fasil dan gajeren lokaci. Idan mun dawo za mu koma ga abin da ya haɗa mu a cikin wannan zauren kenan. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa da kaɗan gajeren hutu da muka tafi. Kuma zan yi amfani da wannan dama domin na taya al'ummar musulmin murna wajen samun wato haske wanda ya faranta duk duniya gaba ɗaya, ya faranta al'ummar musulmai rai, ya haskaka duniya, wato samun ɗiya ga manzon rahma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a irin wannan rana ta 20 ga watan Rabi'u Thani. To muna taya al'ummar musulmi murna. Sannan Jumada Thani, na'am. To sannan kuma muna taya al'ummar musulmi dai, musamman ma dai mabiya Ahlul Baiti alaihi salam, samun babban gwarzo wanda ya canja al'amarin duniya gabaki ɗaya, wato shine Al-Musawi Imam Khomeini rahimahullah quddis sirru. Shi ma a irin wannan rana ne aka haife shi. To shi ma dai muna taya al'ummar musulmi murna. Sannan kuma akwai abubuwan abin da ya faru musamman a wannan rana a garin Kano, alhini da baƙin ciki da ya samu al'umma, kamar abin da ya shafi rasuwa na Farfesu Ɗahiru Yahaya. To muna taya al'ummar musulmi jaje, malaman Alwilaya gabaki ɗaya da ma'aikatan Alwilaya gabaki ɗaya da sauran 'yan uwa waɗanda muke tare da su, duk muna taya wato al'ummar musulmi jaje na rashin wannan babban gwarzo da aka yi, wato Farfesu Ɗahiru Yahaya. Ɗahiru Yahaya uba ne a gare mu. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, ya sa ya huta, ya sa aljanna ce kuma Allah ta'ala ya haɗa shi da Sayyidi Shuhada. Allah ya sa shi a cikin ceton wato Sayyida Zahara salamullahi alaiha. To idan ba a manta ba, wato shi shirin Magada Annabawa shiri ne da ke warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a, kuma har yanzu muna cikin ma'ad, inda in ba a manta ba makon da ya gabata mun tattauna akan wato adalcin Allah subhanahu wata'ala yakan hukunta wajabcin makoma. To dai kan na cika ku da surutu, zan koma ga malam inda za mu shiga kai tsaye a inda muka tsaya. Akramakallahu, ine muku ina taya ku murna da samun karuwa da aka yi na Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Sannan kuma ina taya ku jaje da irin abubuwan da suka faru, musamman na rasuwa na Farfesa Ɗahiru Yahaya shi ma a irin wannan rana din. Insha Allah, na'am.
Allah subhanahu wataala ya tabbata mana da alkhairi, ya mana jagora.
Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya bamu albarka na Ahlul Bait alaihi wassalam.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya ji kan wanda suka gabace mu. Allah ya karɓi uzurin su, Allah ya gafarta musu.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah ya sa aljanna makomansu insha Allah.
Ilahi amin.
Allah subhanahu wataala ya bamu gaba ɗaya hakurin wannan rashin insha Allah.
Ilahi Ilahi amin.
Allah ya girma ladan mu.
To ilahi amin. Akramakallah, mun tsaya akan wato Allah subhanahu wata'ala yakan hukunta wajabcin makoma. To muna bayani ne a nan sai lokaci ya yi mana halinsa. To za mu so a ɗora mana inda ya aka tsaya.
Insha Allah.
Na'am.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani ne game da abin da ya shahe asali na biyar daga cikin usuluddin, wanda muka kira suna da al-ma'ad.
Akramakallah. Na'am malam. Na'am. Al-ma'ad, na'am.
Kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahe me ake nufi da ma'ad din.
Na'am.
Sannan kuma game da abin da ya shahe wasu mas'aloli wanda suka shahe mataki na farko wanda mutum zai taka domin ya zamanto ya fuskanci wannan makoma ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda muka yi ishara game da bayanai wanda malamai suka gabatar game da ansan wasu tambayoyi na wasu mas'aloli.
Na'am.
Al misali game da abin da ya shahe jin tsoron wannan mataki na farko wanda mutum zai kama ya zuwa makoma, jin tsoron mutuwa.
Na'am. Na'am.
Kan cewa me yasa mutane suke tsoron mutuwa. Ya mun bayyana asbab ɗin kamar yadda malamai suka yi bayani kan cewa asbab guda biyu ne.
Na'am.
Na farko shine ya zamanto kenan sun yi mummunan fassara game da abin da ya shahe mutuwa. Su ɗauka kan cewa mutuwa waton ƙarewa ne, sannan kuma an rasa mutum ne kwata-kwata.
Gaskiya ne. Na'am.
Kenan a wannan zai zamanto kenan yana ba ɗan adam tsoro, saboda baya son ji wannan magana.
Na'am.
Duk wani abin da za a ci za a rashi ne, baya son wannan magana. Sannan abu na biyu game da abin da ya shahe mummunan aikin mutum, wato ko da mutum bai kasance misali yana inkarin ƙiyama ba, bai inkarin makoma, to zai kasance yana jin tsoron al'amarin makoman kasantuwan munana aiki da ya yi a cikin wannan rayuwa ɗin.
Gaskiya ne. Na'am, a nan duniya ba. Na'am.
Saboda haka ba zai so ya zamanto kenan ya fuskanci wannan sakamako ɗin ba.
Na'am.
Kamar misalin da shi wasu malamai suke badawa a kan cewa kamar misalin mutumin da yake a kurkuku kuma hukuncin da aka yanke masa misali na kisa ne.
Na'am.
Shi wannan fitan shi zai zamanto kenan abin jin tsoro gare shi. Zai zamanto kenan saboda ya san abin da zai fuskanta.
Gaskiya ne, in ya fito wajen mutane ba sosai.
To mai na'am, saboda haka zaman shi a kurkukun zai zamanto kenan alheri gare shi, kariya gare shi.
Mm. Kariya. Mm.
To amma in kwatanta wannan misalin da al'amarin lahira kusan haka ne. Misali nan duniya idan mutum ya munana aiki yana jin tsoron ya fuskanci uƙuban da zai shahe shi, ko da kuwa ya imani da ran tashin alƙiyama ɗin.
Mm. Gaskiya ne.
To zai kasance kuma la mahalatan ɗin sai ya fuskanci wannan wurin, sai ya tafi ba shakka.
Mm. Na'am. Mm.
To sannan game da abubuwan da muka yi ishara kansu, sha'anin abin da ya shahe ma'ad, kan cewa shi ne abin da adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala yake hukunci a kan shi.
Na'am. Mm.
Kuma mun yi ɗan ishara game da ainihin watan wasu misalsalai game da abin da ya shahe wannan rayuwa ɗin.
Na'am. Mm.
Kuma za mu iya ganin kaman irin bayanan da malamai suka yi game da sha'anin ma'ad.
Na'am.
Mun san cewa ba a da wani saɓani game da haƙiƙanin shi ma'ad.
Mm. Na'am.
Dukkan mazahib, dukkan firak na aqaid sun tafi akan cewa akwai makoma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wajibi ne ya zamanto an yi wannan makoma ɗin.
Mm.
Sai dai ba mamaki cikin wasu juz'iyat suna da saɓani da junansu. Kai ba kawai mazahib ba da kuma firak na addinin musulunci, har ma sauran addinai su ma suna itikadi da shi.
Mm. Na'am. Akan ma'ad ba?
Na'am, sannan asasan addini ma bai yiwuwa ya zamanto ya assasu ba tare da itikadi na ma'ad ba.
Mm. Na'am.
Sau duk addinan da suka assasu ko da ko ba addinai ba ne misali na sama, suna maganan abin da ya shahe makoma.
Mm. Na'am.
Cewa mutum tunda yana mutuwa ba makawa yana mutuwa.
Mm.
To kenan zai mutu, mene zai je ya fuskanta?
Gaskiya ne.
Wata rayuwa ce ta daban.
Mm. Mm.
Shi yasa muna ganin da yawa daga cikin waɗanda ma ba su yi imani da makoma ba, wanda ba su imani da musulunci ba, suna da itikadi da cewa akwai wata rayuwa tunda ba su san tafasil ɗinta ba, amma suna itikadin kan cewa akwai wata rayuwa ta sa'ada wadda mutane za su rayu fiye da wannan rayuwar da ake ciki.
Mm. Mm. Sun san za a mutu. Mm. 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 Mm.
Misali, shi yasa kana ganin misali suna binne mamatansu da arziki, wasu kayan yawa, kayan ado da sauransu, saboda suna itikadin cewa wannan matattun nasu za su tashi da shi.
Mm. Sosai. Da gwalagwalai sosai. Mm. Mm. Na'am.
Kaga itikadi na makoma, duk da ba su itikadi da musulunci.
Mm.
Kenan wani abu ne wanda yake musallam.
Mm.
Amma inda matsala take shine kamar da muka yi ishara, abin da ka san ba makawa sai ka fuskance shi.
Na'am. Mm.
Kenan me ya kamata ka yi?
Ya kamata ka shirya masa sosai.
Ka shirya mashi. Shine duk isharan da muka yi game da abin da ya shahi sashen wasu bayanai na ma'asumai alaihimussalam wanda suke bayani game da abin da ya shahi gina lahira.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Kaman wanda ya zo wurin ma'asumai, misali wani ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi tambayan shi kan cewa shi yana jin tsoron ya fuskanci mutuwa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mutuwa. Mm.
Sai ce masa kana da dukiya? Ya ce eh. Ya ce ka ƙaddamar da shi? Ya ce a'a. Ya ce dalilin da ya sa kake jin tsoro kenan. Kaga kenan idan mutum bai shirya ma wannan ranan ba, to zai kasance yana cikin tsoro, zai kasance yana cikin fargaba.
Na'am. Mm. Na'am. Ya Allah.
Kenan shirin shine mahuta.
Mm.
Kuma kan mun ga irin hadisi Imam Zainul Abidin wanda ya ishara kan cewa shi shiryawa ma makoma shine zamanto mutum ya gama ginin shi.
Na'am. Na'am.
Ya gama ginin shi tun nan duniya.
Mm.
Ya gama gine-ginen ɗakunan shi da benayen shi tun nan duniya.
Allahu akbar.
A shi wanda ya tambaya na tambayan shi kaman ya ce na nufin kenan ya zamanto kenan ya ƙaddamar da ayyuka na alkhairi.
Mm. Na'am.
Domin yin haka yana nuna kenan gina makoman shi kenan.
Allahu akbar.
To duk wannan suna nuna mana muhimmancin wannan makoma da kuma yadda ya kamata ya kasance mutum ya shirya musu.
Mm.
To kuma ishara game da abin da ya shafi sha'anin abin nan, su kan kansu ma'asumai alaihimussalam sun kwaɗaitar akan a riƙa tuna mutuwa.
Na'am. Na'am.
Mun ishara kan wannan.
Na'am. Mm.
Malamai ma, musamman malamai na makaranta na Ahlul Bait alaihimussalam na akhlaq da kuma irfan, sun ishara sosan gaske game da abin da ya shahi tuna mutuwa.
Mm. Mm. Na'am.
Wasu ma sukan ba kansu wasu asalib na tarbiyya mai tsanani sosai game da sha'anin mutuwa.
Na'am. Akan mutuwa. Mm. Wato akramakallahu, da mutane za su dinga tunanin mutuwa da tunanin makoma, to da da yawa zalunci za a daina ne akramakallahu.
Eh,
Sosai mutum ya san, mutum ya san zai mutu, zai je ya tarar da abubuwan da ya aikata, to da ba zai yi zalunci ba.
ba shakka. Na'am. Sosan gaske, sosan gaske.
To amma ma'al asaf.
Kaga misali duk abin da tuna misali makoma yana daga cikin manya-manyan awamil na tarbiyya.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Duk wanda ya kasance yana akan wata tarbiyya ayyananna, to za ka samu cewa bayan da za a ce wannan tarbiyyar ba ta da alaƙa da itikadin shi da makoma.
Allahu akbar.
Mustahil ne.
Mm.
Misali in kaga mutum yana kyautata aiki, yana ayyuka na alkhairi, yana nisantar miyagun ayyuka, to ka tabbata kan cewa itikadin shi da makoma kuma yana da ƙarfi.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Saboda ya san cewa zai je ya fuskanci sakamako.
Na'am. Mm.
Shi yasa yake wannan abin. Hakanan kuma in har ka ga mutum misali ya nutse a cikin jin daɗi da sha'awowi da sabon Allah Subhanahu wa ta'ala, to ba shakka za ka samu wannan ɓangare nashi yana da rauni.
Na'am. Mm. Ya Allah.
Ko ma bai yi imani ba misali kwata-kwata, ko ma yana da shakku game da,
Mm. Na'am. Al'amarin ita makoma ɗin.
na'am, ko kuma yana da mummunan fahimta game da abin da ya shahi sha'anin makoma.
Mm. Mhm.
Ya ɗauka komi wasa ne kuma ba abin da zai faru can ɗin ma an je ba abin da zai faru, zai iya wucewa misali.
Ya salam. Mm.
To shi yasa aka samu dole yana da irtibati da wannan itiƙadin. Shi yasa Alqur'ani ya magana kan shi sosai, hadisai suka yi magana kan shi sosan gaske.
Na'am. Na'am.
Al misali kamar hadisin da za mu iya ganin cikin Biharul Anwar wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akthiru min zikri hadimin ladhat.
Mm. Na'am.
Ku yawaita ambato da kuma tunawa da mai rusa jin daɗi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Faƙila ya Rasulallah fama hadimul ladhat?
Mm.
Aka ce ya manzo, wane ne wanda yake mai rusa jin daɗi?
Mm.
Qala al-maut.
Allahu akbar.
Ya ce mutuwa. Sai yake cewa fa inna akyasal mu'minin, waɗanda suka fi kowa wayo daga cikin muminai, aksaruhum zikra lil maut, su ne kuma suka fi kowa tuna mutuwa.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Wa ashadduhum lahu istidadan, wanda kuma suka fi, su ne kuma suka fi tsananin wurin tanadin wannan rana ɗin.
Mm. Mm. Allahu akbar.
To kaga kenan komi duk abin da aka shirya shi kuma aka sa shi a cikin tunani, to insha Allah zai kasance an yi nasara a cikin shi.
Na'am. Mm. Ƙwarai ma kuwa.
Duk abin da kuma aka gafala game da shi kuma ba a shirya shi ba, to lallai za a yi wa ya zamanto an samu kuskure cikin wannan al'amura.
Na'am. Gaskiya ne akramakallah. Mm.
Za a samu rashin dacewa a cikin wannan al'amura.
Mm.
To shi yasa galiban waɗanda suke cikawa da imani kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake ma kyaukyawan ƙarshe, mutanen da suka kasance hankalinsu yana game da sha'anin makoma.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Sai idan mutum ya yawaita wannan, to lallai zai kasance kenan rayuwar shi ta gyaru. Misali, ba za ka gan shi yana wasu ayyuka ba kamar yadda kuka ishara.
Allahu akbar. Mm. Na'am.
A gani. Kamar yadda ya zo cikin wani hadisi yana cewa akthiru zikral maut
Mm.
fa innahu yumahhisu dhunub.
Allahu akbar.
Ku yawaita tuna mutuwa saboda yana shahe zunubai, yana kankare zunubai.
Mm. Na'am.
Tun daga yana daga cikin athar ɗin tuna mutuwa. Misali, wani zai ɗauka tuna mutuwa wani musiba ne misali, bai son ma aka masa magana, ko kuma ya ce tuna mutuwa to sai me kawai ka gurɓata ma kanka rayuwa.
Mm. Na'am.
Bai san nata'ij ɗin da adda kwai a cikin wannan ba.
Allahu akbar. Ga irin nata'ij ɗin nan, ga irin natijan nan ta fito, zai kankare maka zunubi.
Na'am, to kaga misali yawa zai kankare ma zunubi. Wa yuzahhidu fi dunya, kuma yana sa maka gudun duniya.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Yanzu misali yadda mutane gaba ɗayan za ka samu cewa an dukufa sha'anin duniya, kaɗan ne ake tunani kan harkar lahira.
Mm. Gaskiya ne.
Sai mutum ya tuna al'amarin duniyan shi so 99 misali bisa ɗari kamin ya tuna misali al'amarin lahira.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Ko da kuma yana ayyukawa na lahira, kamar misali yanzu in ka dubi sallah, misali mutum yana sallah nawa ne misali yake da hudur,
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
zai zama tana da hudurul qalb a cikin sallan shi, nawa ne daga cikin masu sallah.
Gaskiya ne. Gaskiya sai ƙalilan akramakallah.
Nan ne mutane suke tunanin al'amarin duniyansu, nan suke tunanin ayyukansu, nan suke komi ma ciki.
Kai ka ce, kai ka ce kawai jira ake ka kabbara sallah komai ya dinga zuwa maka.
Ka kabbara kawai shi komai ya riƙa zuwa maka.
Kai hatta abubuwan da ka rasa ma, ma'ana ka manta, in ka kabbara sallah sai su zo.
Ka gani, ka gani. To kaga har cikin ma ayyukan da ake neman lahira da su, su ma ba su kuɓuta ba da tunanin duniya.
Mm. La hawla wala quwwata illa billah.
To shi yasa ya zamanto kenan tunda mutum bai yawaita tunanin mutuwa, bayan da za a zamanto kenan ya yi gudun duniya yana da wani.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka yake cewa fa in zakartumuhu, yana cewa idan har ya kasance kenan kun tuna mutuwa inda gina a gun wadata, to hadamahu, zai rusa wannan.
Na'am. Mm.
Wato irin wadata wanda yake sa mutum tunƙaho da kuma ɗagawa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mm.
Wannan tuna mutuwa zai zamanto ya rusa wannan.
Na'am.
Wa in zakartumuhu inda al-faqr, idan kuma kun tuna shi a gun talauci, ardakum bi aishikum, zai zamanto kenan ya yardar da ku da ainihin waton rayuwanku.
Na'am.
To mutum ko da talakan ya tuna mutuwa, to zai zamanto kenan wa ya yardar da shi da wannan rayuwa din.
Na'am.
Hankalin shi ba zai tashi kan cewa ya san cewa yawa, ya san cewa rayuwar nan tana da iyaka, kuma duk wahalan da ake ji ake gani a cikinta tana da iyaka.
Sai wato sai ji ya wadatu. Mm. Na'am. Na'am.
Saboda haka abin da ya kamata ya zamanto ya yi tanadi shine zamanto ya yi tanadin wannan rayuwa na hal abada, wanda ita ce rayuwa mafi sa'ada kuma ta ɗara wannan rayuwa da ake ciki.
Mm. Na'am.
To kaga wannan duk bayanai ne wanda suke nuna mana muhimmancin tuna mutuwa.
Mm.
Haka nan yana cewa akthiru zikral maut fama min abdin akthara zikrahu illa ahya Allahu qalbahu wa hawwana alaihi al-maut.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Mm.
Haka ne. Ku yawaita tuna mutuwa saboda duk ba wani bawan da zai yawaita tuna mutuwa sai dai Allah ya raya zuciyar shi.
Na'am.
Kaga kenan tuna mutuwa daga cikin abubuwan da suke raya zuciya.
Mm.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙa masa mutuwa.
Na'am.
Kaga kenan dun yana nuna kenan waɗanda suka yi yawaita tuna mutuwa su ne kuma suka yi yawaita shirya wa mutuwa ɗin.
Mm. Na'am.
Sannan kuma su ne wanda za su samu Allah subhanahu wa ta'ala ya raya musu zukata.
Na'am.
Mutuwa ɗin ma idan ta zo ya zamanto Allah ta'ala ya sauƙaƙa musu shi.
Eh, sai a samu sauƙi sosai wajen raɗaɗi. Na'am.
Shine. To kaga kenan wannan za mu iya ganin nata'ij masu muhimmanci ne sosan gaske wanda za mu iya ganin muhimmancin wannan asali daga cikin usuluddin, wanda akwai bayanai da yawa game da abin da ya shahi al'amarin mutuwa, musamman cikin hadisai na ma'asumai alaihimussalam.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Ta nan za mu iya gane muhimmancin wannan asalin, kuma ta nan za mu iya zamanto kenan mun san wajabcin samun wannan asali ɗin da kuma i'tiƙadi da shi.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Kaga kenan misali idan muka duba Galiban waɗanda kan misali wanda ba a zamanin ƙarya gare su misali.
Na'am.
Mutum da misali a koda yaushe yana cikin riwayoyi misali, yana cikin ayoyin Alkur'ani, yana cikin bayanai na malamai.
Na'am.
Amma misali zai iya ruhe idon shi saboda ta'assubanci na mazhabi, ya zamanto kenan ya afka ma wani mazhabi, ya dinga faɗin ƙarerake akan wannan mazhabin.
Ƙarya. Ya kamtara musu ƙarya. Na'am.
To kaga wannan akwai alaman tambaya sosan gaske kan ire-iren waɗannan mutane. Hakikatan wannan mutumin ya yi imani da ranar sakamako?
Kuma idan da za ka titsiye shi ka zaunar da shi, ba zai iya kawo maka masdari ba wanda ya faɗi wannan akan cewar ga abin da ya gani, bai sani ba.
Na'am, na'am, na'am ba shi ne dama kawai son rai ne. Misali maganganu na siyasa don ƙoƙarin shiga tsakanin mutane da kuma wasu mutane.
Mm. Mm. Da.
Don kawai baka yarda da aƙidansu ba, ka dinga faɗan ƙarya, ka riƙa faɗin abin da yake baya da wani waƙi
Mm. Gaskiya ne.
don ka ɓata su, don ka sa katanga tsakaninsu da mutane.
Mm. Na'am.
Mutum da ya yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, ya yi imani da makoma, bayan da za a ce zamanto yana irin wannan ayyuka ɗin.
Gaskiya ne.
Don ya san aƙalla ko da a nan duniya kamar irin abin da yake faruwa yanzu fi'lan, ba wanda ya kama shi ya hukunta shi.
Mm. Mm.
Ya san cewa akwai ƙiyama.
Na'am.
Kuma ya san cewa don harafin da ya hita bakin shi ana rubutawa.
Mm.
Kuma ya san cewa duk abin da ya faɗa za a tambaye shi a kai.
Na'am.
Kenan ba zai faɗi abin da yake ƙarya ba.
Mm.
To in har kuma zai iya faɗin wannan, to lallai akwai alama game da abin da ya shafi imanin shi da wannan rana ɗin.
Ya salam. Gaskiya a karon kalma mutane ana cikin garari sosai wallahi.
To shi yasa ana buƙatan sosan gaske.
Mm.
Kuma misali in har ya zamanto dama sama ɗin ya lalace, misali idan malamai suka lalace, na ƙasa dama zai zamanto kenan kawai su ma sun bi ne.
Mm. Na'am. Na'am.
To shi yasa in har yanzu misali wanda shi kuma ba malami ba, duk abin da aka gaya masa game da wani sai ya ce haka ɗin ne.
Mm.
Me dalilin shi? Haka malamai suka faɗa. Shi ya yarda da waɗannan malaman, amma bai da ilimin da zai iya tantance abin da suka faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba.
Ya salam. Mm. Na'am.
To kaga misali duk wannan yana koma akan su malaman. Saboda haka a ji tsoron Allah, a tuna da makoma, a san cewa akwai makoma.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
In har mutum ya zo da dalili, kai munakashan dalilin shi.
Gaskiya ne.
In ya kasance kuma hadafinka kana neman gaskiya ne kuma kana neman shari'a ne.
Na'am. Na'am.
Ba wai kana son ta kowane hali sai ka yi galaba kan shi don ka nuna kanka, ka nuna cewa misali kai wani abu ne ko kai ka ilmantu ko abin da ya kama da haka.
Sai ka kama shi ba, eh, eh. Mm. Mm. Na'am.
Duk wannan baya da amfani idan har ya kasance akwai makoma.
Na'am.
Tunda mutum zai koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala kuma Allah ta'ala zai tambaye shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da yake hankoro na gaban mutane misali ya nuna cewa shi ne ya ci nasara a munazara ko a munakasha ta kowane hali.
Mm. Na'am.
In har ya zamanto bai yi daidai da abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙata ba, ba kuma saboda Allah ta'ala ya yi ba, to wannan baya da wani fa'ida a cikin rayuwar shi.
Mm. Na'am. Subhanallah. Ma'ana duk tattaunawar da aka yi da ya fito da natija, duk abin da aka yi ya tashi a tutar wayam.
Na'am, na'am. Sai zamanto kawai yanzu irin abin da ake iya gani ƙarara shine kan cewa mutum bai damu da misali abin da ake gaya ba.
Mm.
Shi kawai ya riga ya farlanta kanshi misali kamar wanda suke ganin cewa su wasu mutane sun riga sun shiryu kuma suna ganin duk wanda ba su ba kan shiriya yake ba.
Na'am. Na'am, eh, ba akan daidai yake ba ba.
Kuma, kuma dole aƙidansu shine aƙida kuma dole za a danƙara mutane su yarda da wannan aƙidan, duk wanda bai yarda da shi ba kan daidai yake ba.
Mm.
Wa ya ba su wannan haƙƙin?
Gaskiya ne.
Ta ina suka samu wannan haƙƙin?
Mm.
Aƙidansu su aƙidantu da shi, suna da wannan 'yancin.
Na'am.
Haka kuma mutane wanda suke da wata aƙida wadda ba tasu ba suna da 'yancin su aƙidantu da wata aƙida wadda ba tasu ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Amma in har kana son ka ce misali aƙidan wane bai inganta ba, ana buƙatan ka yi nazari cikin dalilan shi.
Na'am. Kuma ka iya kare kanka da dalilan.
Na'am,
Ka tabbatar da cewar ga dalili kaza da ya sa ka faɗi kaza, ga dalili kaza.
na'am. To saboda haka gaba ɗayan mu zamanto mu tuna da makoma kuma mu san cewa akwai sakamako.
Mm. Na'am. To malam, ana nuna mun lokaci yayi, eh, za mu tafi hutu insha Allah.
Eh, lokaci ya, okay. Insha Allah.
Idan mun dawo za mu dawo gare ku domin mu ɗora a inda muka tsaya.
To, insha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu, da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji daga wajen su malam. Yanzu lokaci yayi da za mu je hutu Ɗan gajeren lokaci. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa dai daga ɗan gajeren hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, malam ne mana bayani akan a yanzu abin da ya shafi makoma, inda za ka ga wasu malamai suna yin abin da bai kamata ba, musamman waɗanda ba ma'ana ɗariƙar ku ɗaya ba ko kuma aƙidar ku ɗaya, sai su dinga ƙoƙari suna ƙirƙiro waɗansu sharrance-sharrance a kanka, sabida ma'ana ba su san ko kuma sun sani suka take, ma'ana ba sa jin tsoron makomarsu yadda za ta kasance. To zan koma ga malam insha Allah. Akramakallahu.
Na'am.
Mana muna magana akan abin da ya shafi makoma.
Sosai. Na'am.
Insha Allah.
Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahi sha'anin makoma, muhimmancin shi da kuma haɗarin shi, na dole ya zamanto kenan mutum ya yi taka tsantsa game da dukkan abin da yake yi.
Na'am. Na'am.
Maganganun shi, ayyukan shi, rubuce-rubucen shi, bayanan shi, mu'amalolin shi, dole ya zamanto yana da dukka a kansu saboda abin da yake ne yana ginawa kenan ma rayuwan shi na hal abada.
La hawla wala quwwata
In ya gina alkhairi zai je iske alkhairi.
Na'am.
Idan kuma ya gina sharri, wal a'uzu billah, zai je
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara.
Sharran yara. Ahsantum. Ka gani kenan duk abin da ka aikata daidai da zarra, in na alkhairi ne ko na sharri ne, za ka gan shi.
Na'am. Allahu akbar.
Kenan abin da ka aika ne kuma abin da ka ajiye ma kanka ne. Saboda haka yana buƙatan dukka.
Mithqala zarra.
Na'am.
Akramakallah. Kaga ba a ɓoye ba.
Na'am.
Daidai gwargwado ɗan wannan abin da wanda ido baya iya ganin sa.
Ka gani?
Mutum ya aikata sai ya gan shi.
Sai ya gan shi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kaga irin abin da kamar ayar da ke cewa wajadu ma amilu Ka gani duk abin da mutum zai aikata zai same shi.
hadira. Na'am, za a zo masa da shi ya gan shi kuru-kuru gashi nan.
To kaga irin wannan al'amarin dole ya zamanto duk abin da za a jingina maka ya zamanto ka yi duka kan shi.
La hawla wala
Misali mutum a ɗabi'ance duk abin da zai cutar da shi yana kauce masa.
Na'am.
Duk abin da zai cutar da shi yana kauce ma wannan abin. To ya za a misali mutum ya aika ma kanshi ko ya gina ma kanshi abin da zai cutar da shi? In dai akwai i'tiƙadi tabbatacce kuma ingantacce, yana da wahala mutum ya aika miyagun ayyuka.
Akbar. La hawla
Sai dai abin da ya zo akan kuskure.
Na'am.
Amma mutum cikin hayyacin shi, cikin sanin shi, ba zai aikata wannan abu. To shi sa an sami misali wasu suna aikata wasu ayyuka wanda ba su dace ba, wanda misali su ba malamai ba ne ko kuma ba ɗalibai ba ne, misali ana iya cewa suna da nisa da wannan jawin.
Gaskiya ne.
Misali ba haka ba misali suke da irtibati da ayoyin Alkur'ani, ba haka suke da irtibati da bayanan ma'asumai ko bayanan malamai ba. Tana iya yiwuwa ya zamanto gafalansu, adatan gafalansu yana da yawa.
Na'am.
To amma an zo an same shi misali a fagen su malamai ko ɗaliban addinin musulunci, mutum zai iya zama ya rinka an tayo sharri ma wasu jama'a saboda kawai aƙidansu ba guda ba.
Na'am. La hawla wala
Bai san cewa akwai kiyama ba. Allah ta'ala zai yi hukunci.
Gaskiya ne.
To gani.
Da kuka ce wa wajadu ma amilu hadira ɗin wala yazlimu rabbuka ahada, haka Ubangiji ya ce.
Na'am. Ahsantum. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra.
Na'am. Wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima.
Haka yudha'if Ahsantum. To kaga misali Allah subhanahu wa ta'ala yana ayoyin Alkur'ani suna ƙoƙarin jassada mana irin yanayin ya alƙiyama da kuma makoma, kan cewa nan wurin fa babu zalunci.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Nan wurin maganan adalci ne. San duk abin da kai daidai da azarra za ka same shi.
Na'am.
Saboda haka ka shiga cikin hayyacinka. Misali wannan asali na itiƙadi na ma'ad, in abin a ce misali ma ba za ka yi kai tarkizi kawai kan abin da ya shahi waɗannan masail ɗin, to za ka cewa akwai babban aiki wanda yake jiranka.
La hawla wala quwwata illa billah.
To amma duk da wannan za ka samu ana samun shubuhohi wanda ake bijirwa da su game da ma'ad, wanda nan gaba za mu bayanin su.
Na'am.
Hakanan kuma za ka samu irin gafalan mutane game da makoma.
Na'am.
Duk da kuma abubuwan da suke gani, kan misali akwai wanda suka zo suka tambaye ma'asumai kan cewa ya aka yi misali game da sha'anin ƙiyaman nan, ya al'amarin yake ne. Suke ba su misali, ai ko kuna ganin wannan abin ko da yaushe cikin rayuwanku.
Na'am.
Kuna ganin itace misali lokacin sanyi, don misali ganyensu yana faɗuwa, kuma ya zamanto kawai shi kenan kamar ma itacen ta mutu.
Na'am. Eh.
Amma kuma lokacin damuna yana zuwa kuma sai ga kawai sun ya toho.
Sai ga ya toho sosai.
Wani ce misalin mutuwa ne wannan da rayuwa.
Na'am.
Kuma kullum kuna gani Allah ta'ala yana ba da misali sai ke cewa kazalika nushur. Manzo Allah ya ce to haka ne ma wancan tashin da za a yi.
Na'am.
Yanda kuka ga wannan itace ganyen su ya faɗi sun yi kamar sun mutu, kuma lokacin damuna kuma sai zamanto sun toho.
Na'am.
Haka kuma za ku mutu ku tashi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Suna ba da misalai da dama. To kaga kenan mutum ya kamata ya zamanto ya shiga cikin hayyacin shi saboda akwai al'amari mai girma sosan gaske wanda yake jiran shi.
Gaskiya ne.
Ba misali ko da misali bai yi tarkizi sosai ba game da abin da ya shahi shubuhohi misali wanda ake bayani a kansu, to ya kamata ya zamanto yana da shiri sosan gaske game da wannan rana ɗin, kuma ya san abin da zai aikata saboda duk abin da yake aikata yana aika ma wannan gidan ne nashi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mun ishara kaman kan cewa shi ma'ad yana daga cikin abubuwan da adalci na Allah subhanahu wa ta'ala yake yin hukunci a kai.
Akan sa, na'am.
In za mu koma ma littafai misali, akwai abin da ya zo a cikin Muhadarat fil Ilahiyat, shahi na 399 na Ayatollah Jafar Subhani hafizahullah.
Na'am. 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 Na'am.
Ya ka bayani game da abin da ya shahi wannan magana.
Na'am.
Zaman da ya wuce mun so mu bayani kuma lokaci ya mana halinsa.
Na'am.
Yana cewa al-ma'ad muqtada al-adl ilahi.
Na'am.
Innal ibad fariqan. Yana cewa misali bayi bayan Allah subhanahu wa ta'ala kashi biyu ne.
Na'am.
Ko akwai muti wa as.
Na'am.
Akwai wanda yake mai biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai kuma wanda yake mai sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Haka za ka samu mutane.
Gaskiya ne.
Kuma ka samu mutum yana bin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ka same shi yana sabon Allah, bai wuce wannan.
Kuma yana saɓa masa.
Ko wanda ya haɗa tsakanin guda biyu ɗin duka misali.
Na'am.
Sannan yake cewa wa taswiyatu bainahuma bisuwari hal mukhtalifa khilaful adl.
Na'am.
Yana cewa daidaitawa tsakanin watan kenan wannan mai biyayya kuma wannan mai sabo da dukkan suwar kansu wanda za a yi a sawara.
Mhm. Mhm.
Misali duk tasawurat inda zai zama to kenan a yi sawara. Kamar za a ɗauka a ce misali da wanda yake bin Allah subhanahu wa ta'ala da wanda yake sabon shi zaman to dun gaba ɗaya misali a ce za a yi musu sakayya guda.
Na'am.
Misali a kai su aljanna.
Na'am. Kaga wannan babu adalci a ciki.
Ko kuma misali a ce da wanda yake bin Allah subhanahu wa ta'ala da wanda yake sabon misali don a kai su wuta.
Mm. Mm.
Wannan nusuwar ne misali.
Gaskiya ne.
Ko kuma kwata-kwata a ce misali ba kiyama ɗin.
Mm. To kaga duk wanda ya yi wani aiki a duniya, ya yi zalunci, ya yi duk abin da ya kamata, ya ci bilis kenan.
Ya ka gani? Shi ne.
Mm.
Haka kuma wanda ya yi ibadodi, ya ayyukan alkhairi, shi ma abin da ya kawai shi ma kawai ya yi wahalan banza.
Mm. Shi ma ba zai samu komai ba. Mm. Mm.
Wannan ɗaya daga cikin dalilan da suke tabbatar da cewa lallai dole a samu makoma kadiyya na adalci na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne. Mm.
Wannan kuma muhimmi ne sosan gaske. Ka gani?
Na'am.
A nan wurin yake cewa fa huna yastaqillu al-aql bi annahu yajibu at-tafriq bainahuma.
Mhm.
A nan wurin kenan hankali yana istiqlali kan cewa dole ya zamanto an rarraba tsakanin waɗannan mutane guda biyu min haythu thawab wal iqab, janibin abin da ya shahi lada da kuma uquba.
Na'am. Mhm. Da uquba. Na'am.
Hankali yana hukunta kan cewa shi wannan wanda ya ɗa'an dole ya zamanto kenan an ba shi ladan aikin da ya yi, ayyuka na alkhairin da ya yi.
Mhm. Mm. Na'am.
Hakanan kuma shi ma wannan da ya munana dole ya zamanto kenan an masa uquba. Wannan abin da hankali yake fahimta kenan.
Mm. Na'am.
Sannan yake cewa bima anna hadha ghayr mutahaqqaq fi an-nash'ati ad-dunyawiyya fayajibu an yakuna hunaka nash'atun ukhra yatahaqqaq fiha dhalika at-tafriq.
Mm. Na'am. Mm.
Yace to tunda kuma hakan bai haƙƙaƙa misali ba a ga inda aka yi ma shi mai da'a sakayya ba a nan duniya.
Mm.
Hakanan kuma ba a ga wanda yake munana aiki ba a ga inda aka masa sakamako ba a nan duniya.
Na'am.
To kenan dole ya zamanto kenan sai an samu wata nash'a ta daban wanda a cikin wannan nash'a ne zai zamanto kenan an yi hukunci.
Na'am. Mm. Na'am.
To haka kenan duk wannan yana nuna mana kenan sha'anin abin da ya shahi Makoma da kuma wajabcin makoma.
Na'am.
Kenan wannan shine abin da muke cewa kada mutum ya ɗauka kan cewa idan har ya zamanto yana da ƙudura, yana da ƙarfi, ko yana da iko, ko yana da wani matsayi, kai ɗauka kan cewa misali yana iya ya zalunci kowa kuma a nan duniya ba abin da zai faru.
Na'am. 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 Saboda wannan matsayin nasa, wannan ƙudura da yake da ita.
Aha, na'am, ya tabbata cewa akwai makoma da yana mutuwa, yana da yaƙini kan cewa sai ya mutu. Don tasarrufin da za a yi sai ya mutu.
Na'am.
Duk matakin da zai ɗauka sai ya aina ma takunu
Yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada.
mushayyada. To ka gani duk yanda ka yi hanya ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara.
Allahu akbar.
Kuma wannan daga wannan marhalan sai wannan marhalan.
Wato babu dai inda mutum zai je ya ɓuya ya ce mutuwa ba za ta zo ta same shi ba.
Na'am, na'am. To wannan shine kaga kenan.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala bai daidaita ba tsakanin kamar abin da ya zo cikin wannan sura, Suratu Sad kenan, aya ta 28.
Na'am.
Yana cewa am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujar.
Na'am. Kal mufsidina fil ard. Na'am. Am naj'alul muttaqina kal fujjar.
Shi Allah ta'ala yana cewa bai yiwa ya zamanto mun maida su abu guda, bai yiwa ya zamanto mun daidaita tsakaninsu.
Na'am.
Saboda wannan mai biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kuma mai sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Bai yiwa su zama abu guda. Hakanan kuma gidajensu ba zai zamanto abu guda ba.
Allahu akbar.
Ka gani? Haka ne yake cewa afanaj'alul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumun.
Kaifa tahkumun.
Ka gani? Ya musulmi wanda suka iman da Allah subhanahu wa ta'ala suka yi masa ta'a, bayan da za a zama makomansu ya daidai da mujrimai.
Gaskiya ne.
Wannan ya sa mu hankali. Wanda zai ce misali Allah subhanahu wa ta'ala zai iya yin wannan, hakikatan ya kamata ya zamanto ya yi muraja'an hankalin shi.
Gaskiya ne.
To kaga kenan lazim ya zamanto an samu wannan ranan wanda kuma cikin wannan ranan ne zai zamanto an yi hukunci tsakanin bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kowa kuma zai zamanto kenan ya samu sakamakon shi. Amma ya zamanto a ɗauka kan cewa mutane za su rayu a wannan duniya ɗin sannan kuma babu wani makoma, ko kuma ya zamanto a'a babu wani bambanci tsakaninsu.
Na'am.
To wannan zai zamanto kenan kawai rayuwar gaba ɗaya ba ta da wani hadafi.
Gaskiya ne.
Babu wani gaya kenan cikin wannan rayuwa ɗin. Kamar da wasu ke son su sawwara kan cewa misali Allah wal a'uzu billah, Allah subhanahu wa ta'ala yana wasu ayyuka wanda misali babu gaya a cikinsu. Wannan kaga kenan suna hukunci saɓanin hankali, kuma a lokaci guda suna jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala zalunci.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muka gani bayani lokacin muna bayani game da abin da ya shafi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ka misali akwai waɗanda suka tai kan cewa ban da su dai adliya kamar ɓangaren imamiyya da kuma mu'tazila wanda suna itikadi game da abin da ya shafi adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, musamman game da abin da ya shafi at-tahsin wa at-taqbih al-aqliyan, kan cewa misali ayyuka sawa'an sun kasance na ƙwarai ne ko kuma sun kasance mummuna ne, to za su kasance wannan kyawun da ke tattare da wannan ayyuka ɗin ko kuma mummunan da ke tattare da wannan ayyuka ɗin zai kasance zatan wannan aiki yake ɗauke da shi.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka kuma hankali yana iya zamanto ya fahimce shi ba tare da ya dogara da wahayi ba.
Na'am.
A cikin wannan abin, in ba da misali kamar abin da ya shahi gaskiya, kamar abin da ya shahi amana, kamar abin da ya shahi misali adalci, da abin da cika alkawali misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abubuwan hankali yana fahimtar cewa abin nan suna da kyawu zatan, bai buƙatan sai wahayi ya gaya masa.
Gaskiya ne.
Haka nan ɓangaren abin da ya shafi miyagun ayyuka, ƙarya, zalunci misali, rashin cika alkawali, cin amana da sauransu. Don kana ganin ko kuma Allah ya yi sakamako ga wanda yake mai ɗa'a ne ya kai shi wuta, ko wanda yake mai sabo ne ya kai shi aljanna.
Na'am.
Haka duk waɗannan abubuwan hankali yana gane cewa wannan aikin misali ba daidai ba ne. To amma an samu wanda suka tai kan cewa a'a, Allah yana iya yin wannan, kamar yadda bayanai suka gabata.
Gaskiya ne. Na'am.
Misali Allah ta'ala ban da shi'a kenan imamiyya da kuma mu'tazila, sau kamar irin su ash'ariyya misali, suna da wannan itikadin Allah yana iya kallafa maka Abin da baka iyawa kuma ya maka azaba a kan shi.
Na'am. Ya salam.
Saboda in kai tambaya saboda sai a ce shi Allah ta'ala shi fa'alun ne lima yurid.
Lima Yuridu.
La yus'al amma yaf'al.
Hum yus'alu.
Misali. To har irin wannan sun ko su ce misali Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki wani babban mai sabo kamar yanzu irin Fir'auna ya sa shi aljanna.
Da kuma su ce inna Allah ala kulli shay'in qadir.
Yana yiwa. Eh. To kaga duk wannan yana ishara akan cewa misali itikadin bai zauna ba.
Gaskiya ne.
Kuma itikadin ba a ɗauko shi ba daga mamba ɗin shi na asali.
Gaskiya ne.
Saboda haka zai zamanto za ka iya samun irin wannan kurakuran. Amma shi addini ana ɗaukan shi ne wurin ahalin shi. Kuma mu muna itikadi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inda za a iya samun tsantsan addini kuma sahihin addini shine wurin iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi, a'imma daga cikinsu alaihi wassalam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Alaihi salatu wassalam.
Saboda haka wani abu ne wanda yake bayyane. Duk wanda suka je wajen wannan zai kasance ihtimali zamanto tana aiwa ya zamanto sun dace da abin da ya hito daga Ahlul Bait alaihi wassalam, ko kuma sun kama ra'ayin mutane wanda ba da wani alaka da addini.
Gaskiya ne.
Ka gani yanzu da yawa misali wani zai ɗauka kan cewa abin da yake a kai na aƙida ne ingantatta, ba ta da alaƙa da Alkur'ani ko sunna.
Na'am.
Kawai ra'ayin wasu mutane ne yake a kai da sunan aƙida.
Assalam.
Kuma zai zo ya zauna misali yana kafurta wasu mutane ko yana cewa ba daidai suke ba. Saboda me? Saboda ya kauce ma hanyar da turban da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aza al'umma a kai.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na inni tarikum fikum athqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada.
Lan tadillu abadan.
Kitab Allah wa itrati ahla baiti.
Ahla baiti.
Wani abu ne wanda yake bayyane kuma yana littafan kowa.
Na'am.
To saboda haka irin wannan itikadat ɗin za ka iya samu suna jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da ba su dace ba. Musamman janibin misali yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake kanshi daga zalunci daidai da zarra. Amma cikin kwanciyar hankali za su gaya magana wanda natijan maganan kana fahimta kan cewa kawai suna jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala zalunci ne.
Subhanallah.
Ka gani? A misali kallafa mutum abin da bai iyawa kuma kai masa azaba a kan shi.
Na'am. Ko kuma a zalunci mutum, a cutar da shi.
Na'am.
An san zalunci ne ƙuru-ƙuru amma kuma a ce Ubangiji ba zai komai a kai ba.
Eh, a ce ba abin da zai faru.
Eh, ba abin da zai.
Ka gani? Ko a ce misali wasu mutane misali suna da daman su aikata don abin da suka ga dama Allah ya gafarta musu.
Subhanallah. Kaga wannan ai gairu maqul akramakallah.
Ka gane? Ka gane? To ire-iren waɗannan maganganun su suna da yawa wanda ba su kama hankali. Amma kuma suna addinantuwa da shi kuma sun yi tamassuki da shi kuma suna ganin shi ne daidai.
Na'am.
Kuma akan wannan asas suna ƙoƙarin ma su kafurta wasu wanda ba su kan wannan tunanin.
Gaskiya ne.
To kaga duk matsala inda ake samun matsala daga inda abin ya samo asali shine asasan inda suka karɓi addini ba nan ba ne.
Gaskiya ne.
Kenan idan muka lura da wannan mabda ɗin na wannan aƙida na ma'ad, za mu iya fahimtar adalcin Allah subhanahu wa ta'ala ƙarara a ciki.
Na'am.
Kuma shi kan kanshi misali ce la zulmal yawm.
Gaskiya ne.
Ko? A yau ba wani zalunci.
Inna Allah sari'ul hisab.
Na'am. Za a yi hisabi, kowa zai ga abin da ya aikata.
Sosai. La hawla wala quwwata illa billah.
Ka gani? In alheri ne ga alherin, sharri ga sharri. To kaga kenan dole yana buƙatar ya zamanto mutum ya san ya shiga taitayin shi misali.
Kuma akramakallah da gaggawa ya ce zai yi hisabin. A gaggauce ba a san irin wace irin gaggawa Ubangiji yake nufi ba a nan.
Na'am, sari'ul hisab. Na'am. Na'am.
Sosai.
Hakanan kuma za ka samu Allah subhanahu wa ta'ala kamar ɗaya daga cikin dalilai su ma wanda malamai suka yi bayani game da abin da ya shaye tabbatuwan wannan rana kan cewa shi wannan al'amarin alƙawali ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Alƙawali ne na Allah subhanahu wa ta'ala kuma Allah subhanahu wa ta'ala baya saba alƙawali.
Na'am. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad.
Ahsantum. Ka gani? To shi wannan mai hadikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi sakayya ma kowace rai da abin da ta aikata.
Na'am.
To lallai wannan ya nuna ba makawa sai wannan ranar ya afku. Ba makawa sai wannan inda Allah ta'ala misali la raiba fihi. Wani abu ne wanda yake babu wani shakku a kan shi.
Na'am.
Kamar wani abu ya riga ya faru.
Wasu ayoyin da suke sawwara, malam, ku ne
Akramakallah.
masana Alkur'ani.
Akramakallah.
Wasu ayoyin suna ƙoƙarin sawwara ma wannan rana ɗin kamar ma ya riga ya afku kuma an yi sakamako da sauransu.
Gaskiya ne.
To kaga duk wannan ya nuna mana irin ihtimamin Alkur'ani da ƙadiyyar ma'ad da kuma muhimmancin wannan asali ɗin na ma'ad da kuma lizimcin mutane zamanto sun ba shi muhimmanci kuma sun yi ƙoƙarin gina rayuwarsu a kodayaushe tare da la'akari da wannan kan cewa suna ga gina ma kansu wata rayuwa ce.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan rayuwar yanda suke son ta haka za su gina ma kansu. Kuma wannan jarin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su na rayuwa da hankali da lafiya da kuma ikon da ya ba su na su iya bauta, suna da wannan ikhtiyar, suna da wannan hurriya na su bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wato Allah ya ba su dama a hannayensu.
Na'am, na'am.
Idan sun ga dama sun yi abin da ya kamata, to za su je su tarar da abin da suka aikata.
Na'am.
Idan kuma sun yi saɓanin abin da damar da Allah ya ba su, shi ma dai za su je su gani.
Ba shakka. Kenan Allah Subhanahu wa ta'ala ya waffara ma duk ɗan adam duk wani abin da zai taimaka, wannan kuma cikin rahama na Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma lutufi na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kamar irin da muke gani yake cewa misali kataba ala nafsihi rahma.
Na'am.
Ya gani Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta akan kanshi rahama.
Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala yana mu'amala da bayan shi ne akan asasin rahama. Saboda ita wannan rahama ɗin tana daga cikin sifofi na kamala na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ka gani. Kuma abin da wannan sifa ɗin ta ƙunsa shine biyan dukkan buƙatu na dukkan mawjudat. Wato duk wani abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar da shi, to Allah Subhanahu wa ta'ala bai haramta masa wannan rahama ɗin ba.
Na'am.
Shine Ar-Rahmanur Rahim.
Allahu akbar.
Ar-Rahman wato kenan wannan sifa ce wadda take amma wadda ta game kowa da komai.
Na'am.
Dukkan mawjudat suna ƙarƙashin wannan rahama ta Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kuma takan taimaka musu, watan take da'am ɗinsu da rayuwa da dukkan abin da suke buƙata.
Na'am. Na'am, wato ta haɗe kafiri, musulmi da kowa da kowa.
Dukkan, na'am, na'am, na'am. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba kowa rayuwa, ya ba kowa, yana azurta kowa.
Ma'ana dukkan samuwa. Mhm. Na'am.
Sannan kuma kowa yana ƙarƙashin ri'aya da kuma reno na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Da dukkan abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore mutum madiyan wanda mutum zai amfani da shi cikin hanya na Allah, duk cikin rahama na Allah Subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Ka gani. Ba don kuma saboda ya zamanto mutum ya iya kaiwa ya zuwa ga wannan kamalar tashi da ya zamanto kenan ya dace da ita.
Na'am.
Hakan dukkan sauran mawjudat ya zamanto suna iya kaiwa zuwa ta hanyar wannan rahama ta Allah Subhanahu wa ta'ala, ya zamanto sun kai zuwa ga kamalansu wanda ya dace da su. Amma sai ke cewa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi.
La raiba fi.
Haka ne. Allah ya rantsuwa sai ya tara mutane zuwa ga ranar alkiyama wanda wannan ranar babu wani shakku a cikin shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka ne. Saboda haka kenan akan wannan asasan dole ya zamanto mutum ya shiga hayyacin shi. Dole mutum ya zamanto ya taka tsantsan akan abubuwan da yake aikatawa.
Na'am.
Kuma kada ya sake zamanto kenan shubha na masu shubha ko kuma ishkal na masu ishkal game da ran ƙiyama ya zamanto ya sa masa shakku akan wannan aƙida ɗin.
Na'am.
Don akwai shubuhat kamar da muka ishara, nan gaba za mu ishara a kansu game da abin da ya shahi al'amarin ƙiyama.
Na'am.
Kaman wasu misali suna da shakku kan cewa shin wannan ƙiyama akwai shi ko babu.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne yake ayyana ayyukan da suke yi.
Na'am. Kamar waɗanda suke cewa idan mutum ya mutu ma wai ƙiyamarsa ta tsaya. Daga lokacin ƙiyamarsa ta tsaya. Akwai masu irin wannan batun.
Da ma'anan cewa idan mutum ya mutu ƙiyamar shi ta tsayu. Akwai hadisi wanda ya ishara akan nan.
Na'am.
Wanda ya mutu ƙiyamar shi ya tsayu. Ma'ana daga nan mataki na farko na fuskantar ƙiyama.
Ya tsaya. Na'am.
Daga wannan marhalan zai zamanto ya shiga rayuwa ta barzakh. Saboda mutum yana da rayuwa guda uku.
Mhm.
Rayuwa wannan ta duniya, bayan ta rayuwa ta barzakh, sai kuma rayuwa ta ranar ƙiyama.
Na'am. Ranar da za a tashi.
Na'am. Saboda haka ƙiyamar shi ta tashi, amma ba da ma'anan cewa ba kawai shikenan Al'amuran shi kenan sun ruse shi kenan kawai shine ma'anan kuma abin nan kiyama kamar yadda suke son sawwala.
Shi ita ce ƙiyamar gaba ɗaya.
Amma ba haka ba ne.
Na'am.
Da su wanda suke zuwa da wannan ishkal na cewa kamar shubha na i'adatul ma'dum. Mun ishara game da abin da ya shahi wanda suka fassara mutuwa da cewa abin nan ne in'idamu ne ko kuma fana.
Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan shi yasa ya zamanto kenan suna jin tsoronta saboda suna ganin in har ta zamanto ta zo to sun komi da komi ya ƙare.
Na'am.
An riga an rasa su kwata-kwata. To wannan su masu shubha suna cewa abin da ya riga aka riga aka rasa shi.
Na'am.
Kamar sun dubi ɗan adam lokacin da ya mutu zai zamanto duk naman jikin shi ya shi kenan kawai abin da zai saura abin nan ƙasa ne, kuma ƙasan ma ƙarshen ta za su tattake bayan wani lokaci.
Ya zagonye. Mm. Eh. Mm.
So saboda haka shi yanzu ya zama kenan ma'adum a mahangan waɗannan mutane.
Na'am.
Galiban suna magana kan cewa malaman falsafa ne.
Mhm.
Suna cewa to mai da irin wannan mutum wanda ya zamanto kenan ya riga ya zama ma'adum an rasa shi mustahil ne.
Mhm. Na'am. Na'am.
Hakan bai yiwuwa.
Na'am.
Kenan kai tsaye mutum abin da zai fahimci cewa kenan suna inkarin kiyama ne.
Mhm.
Alhali
To kuma in sun manta akramakallah, ai shi ainihin mutum ma ai daga ƙasan aka halicce shi tunda
na'am, shi ne kaga tun da suna zuwa da shubha ne kuma suna manta wasu ma'alumat wanda suka riga suka tabbata.
tushen. Eh. Na'am. Mm.
Sawa'an ko misali ko da nassin Alkur'ani ne.
Na'am.
Na'am, ba san mu wani lokaci istidlalin da muke ya fi amfanin wanda ya imani da wannan addinin misali tun misali za ka zo masa da Alkur'ani, za ka zo masa da hadisi a cikin addinin musulunci muke magana.
Sosai, sosai, sosai. Mm. Na'am. Mm.
Amma waɗanda suka zo da shubuhohi misali daga wajen addinin musulunci dole suna buƙatar dalilai ne na hankali domin ya zamanto an iya ba da amsan da
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Wanda hankalinsu zai karɓa sosai.
wanda hankalinsu zai karɓa.
Mm, sosai ma kuwa.
Shi yasa ko Alkur'ani mai girma shi ma akwai ayoyi da dama wanda ya tarkizi kan hankali.
Na'am.
Kasantuwan kamin mutane su yi imani Kur'ani yana sauka.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka zai kira su zuwa ga hankalinsu su yi nazari cikin misali game da har cikin kawo kansu misali wa fi anfusikum afala tubsirun.
Mm. Ƙwarai ma kuwa. Mm. Mm. Afala tubsirun. Mm.
Kaga yana kiran mutum misali ya nazari a cikin halittan da aka masa.
Sosai. Mm. Na'am.
Kaga dalilai ne na wanda hankalin mutum zai iya idrakin kan cewa lallai akwai wanda ya halicce shi.
Mm. Na'am. To malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Lokaci ya yi ko?
Eh, ana nuna mun lokaci.
Insha Allah. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji insha Allah.
Sosai da sosai. To masha Allah muna godiya. To masu kallon mu, mun ƙara zuwa kan gaɓar da za mu koma hutu na rabin lokaci. Kuma idan mun dawo za mu buɗe layukan wayan mu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu na biyu da muka tafi kenan. Kuma sannan muna ƙara jajanta mana wato rasuwar uba a gare mu, wato Farfesa Ɗahiru Yahaya. Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ce makoma. Kuma Allah ta'ala ya karɓi uzurinsa, ya haɗa shi da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wato malaman Alwilaya TV Hausa da ma'aikatan gabaki ɗaya muna miƙo ta'aziyyar mu ga 'yan uwa musulmi baki ɗaya insha Allah. To yanzu za mu buɗe layukan wayan mu domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmuwan. Kafin kiran wayan za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana kai tsaye. Saƙonmu na farko ya fito daga Sa'idu Bumu Zaria, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustapha Sa'id da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam, ina taya al'umma murna da zagayowar ranar haihuwar shugabar mata duniya da lahira, Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, da kuma ina kuma gaishe ku Sa'idu Bumu Zaria. To masha Allah Malam Sa'id. Sai Gambo Buhari Fatimiya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da malam mai gabatarwa Malam Mustapha tare da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam. Muna amfanuwa da wannan bahasi mai taken magada annabawa. Allah ya ƙaro muku ilimi da basira. Allah kuma ya ƙara ma jagora Sayyid Hafizahullah lafiya. Daga Gambo Buhari Fatimiya, Dutsen Ma, Katsina kenan. To masha Allah Malam Buhari Fatimiya, muna godiya.
Mu ma muna jin daɗin kasancewa tare da mu. To sai saƙonmu na gaba daga Muhammad Sharif, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina godiya gare ku kuma muna jin daɗin shirye-shiryenku da kuke yi mana a gidan wannan TV naku mai albarka. Kuma ina fatan Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga, to wannan saƙon dai bai shafi abin da muke tattaunawa ba. Saƙonmu na gaba ya fito daga Ruƙayya Salihu Yola, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina taya ku murna da wannan rana ta Maulidin Sayyida Zahara. Ina taya ummar mu Malama Zinat murnar wannan rana. Ina taya dukkanin matan duniya baki ɗaya. To Malama Ruƙayya. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gwani Sheikh Mustapha.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzon Allah.
Ka gama lafiya?
Ya ƙoƙari, ya ayyuka?
Alhamdulillah malam.
To masha Allah.
Yaya juyayin mu kuma na rasuwan professor?
To alhamdulillah.
Hello?
Na muna jin ka Malam Muhammad, alhamdulillah. Juyayi alhamdulillah.
Ban san ko kuna ji na sosai ba Muhammad.
Muna jin ka sosai. Muna jin ka sosai.
Gaskiya daga nan fadar masoya manzan Allah.
To alhamdulillah.
Muna nuna juyayinmu mai nauyi akan rasuwan wannan babban bawan Allah. Muna masa fatan Allah Ta'ala ya haɗa shi da Sayyida Zahara da Amirul Muminin Ali alayhi salam.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah Ta'ala ya sa wannan gudumawa da ya bayar wa musulunci. Allah Ta'ala
Ilahi amin.
ya karɓa.
Ilahi amin. Na'am. To daga dukkan alamu dai wayarsa ta yanke Malam Muhammad Al-Amin. To muna tare da wani bawan Allah ma kan layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa muke tare?
Ina muku fatan alkhairi, barka dai.
To barka ka dai, ya al'amura?
Alhamdulillah.
To ya sunan malamin da muke tare?
Ina kuna tare da Tijjani Gwani daga Yobe.
To Malam Tijjani Gwani daga Yobe. Bismillah, muna jin ka to.
Ni na yi muku fatan alkhairi kuma Allah saka alkhairi akan shirye da kuke yi.
To masha Allah, mu ma muna yi maka fatan alkhairi.
Akwai wani shiri da kuke yi na ana saka irin tarihi na Annabi Yusuf da kuma na Muktar Al-Thaqafi. Ina moto mu san ranakun da kuke sa, muna da na so mu san irin ranakun da kuke yin su.
Na'am. To
To wannan sai tambayar mu.
Na'am, kuna so a baku amsa ranakun da ake saka su tarihin na Mukhtar Saqafi da kuma tarihin Annabi Yusuf ko?
Eh.
To insha Allah kafin mu tashi za mu sanar da ku. Masu sa shirin za su gaya mana, za mu gaya muku insha Allah.
To masha Allah, mun gode.
To madalla, muna godiya sosai Malam Gwani da Yobe. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To wannan kenan. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga lambar da ta ƙare 2872, ya ce salam, a gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shiryen naku na shugaban mata. To wannan saƙon ɗazu ne da aka turo shi. To dai muna yi muku fatan alkhairi. Sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Ibrahim, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ya yan uwana, ina taya ku murnar zagayowar wannan rana ta haihuwar fiyayyen halitta, wato shugabar matan duniya Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ina taya ku murna, sannan kuma ina taya ku juyayin wato rasuwar Farfesa Ɗahir Yahaya. Allah Ta'ala ya ji kansa da rahama, ya sa ya huta, ya sa aljanna ce makoma. To ilahi amin. To sai wani bawan Allah ya ce shi ma sako daga Muhammad Ibrahim Yamai, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna miƙo gaisuwar mu A gare ku, kuma muna yi ma 'yan uwa barka da wannan rana mai albarka ta wato haihuwar Sayyada Zahra salamullahi alaiha, daga Muhammad Ibrahim Yamai. To masha Allah, Malam Muhammad Ibrahim, to mu ma mune maka fatan alkhairi, kuma Allah ya samu a cikin ceton Sayyada Zahra. Ilahi amin. To sai saƙonmu na gaba. Na'am. To salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to da afwan, da wa muke tare akan layi?
Sunana Abdullahi Ɗanladi daga Zaria.
To Malam Abdullahi Ɗanladi daga Zaria, bismillah, muna jinka.
To alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, ya mauludi, ya kuma juyayi? Na'am. Ana jin mu? Malam Ɗanladi, ana jin mu? To daga dukkan alamun wayarsa ta yaki. To muna tare da wani bawan Allah shi ma. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Shi Mustapha Muhammad.
Na Malam Muhammad Al-Amin, wayar ka ɗazu ta katse. To ma dai daga dukkan alamu yanzu ma dai wato akwai matsalar network, ba ma jinka. Da alamun wayar ka ta yanke sosai, da fatan za su. To salamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, salamu alaikum. Ana jin mu?
Ya aiki.
Alhamdulillah, da wa muke tare to?
Muna tare da Usman ne daga Jalingo.
To Malam Usman daga Jalingo. To bismillah, muna jin ka.
Jalingo, Taraba State.
Na'am, to bismillah.
Masha Allah.
Muna jin ka, bismillah.
Muna taya ku jimami na rashin gwarzo jarumi.
Na'am.
Malam Professor Dahiru.
Na'am.
Allah ya gafarta masa.
Ilahi amin.
Allah sa ya huta.
Ilahi amin.
Allah ya jikan shi da rahama.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Masha Allah.
Malam Usman, to muna godiya Malam Usman, muna godiya sosai.
Masha Allah. Allah kuma ya
Na'am, Allah ya saka da alkhairi da ta'aziyya. To salamu alaikum.
Muna magana da Habibullah.
To Malam Habibullah, na muna jin ka, to bismillah.
Ya jiyayen mu kuma?
Alhamdulillah, ya ayyuka, ya maulud?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah, to Allah ya girmama ladan.
Muna sauraron jawabin ku ƙwarai da gaske, kuma muna jin daɗi, muna godiya.
To alhamdulillah.
Muna muku fatan alkhairi.
To wallahi muna amsawa sosai, muna gode sosai Malam Habibullah. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To salamu alaikum.
Assalamu rahmatullah.
Malam Muhammad Al-Amin, wayarka tana dan ana dan samun matsalar network.
Wallahi network din yau bai da kyau kwata kwata wallahi. Ya juya yin mu malam.
To alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah, kai isar mun da gaisuwa wajen Sheikh Harun da Allah.
To masha Allah, malam yana amsa, yana jin ka.
Fadan masoya manzon Allah yana muku fatan alheri, kuma muna roƙo Allah ta'ala ya haɗa mu da mu da ku a ceton Sayyida Zahra.
Ilahi amin, ilahi amin, ilahi amin.
Da Allah muna da ɗan wani tambaya ne, ƙarin haske muke so malam ya mana ɗan gurguje haka da kenan fadan masoya manzon Allah.
To bismillah, muna jin ku.
A rama na yi gyara sai ka tada ni.
To fa.
Wato nassin Qur'ani ne inda Allah ta'ala yake ce mu duka daga Allah muke.
Na'am.
Kuma daga Allah za mu ko gare shi za mu koma.
Na'am.
To kuma sai in ga mafi yawancin lokaci idan aka zo maganan komawa ga Allah ɗin, duk da gashi muna raya cewa mu masoya Allah ne.
Na'am.
Amma kuma sai mu gan an zo batun komawa ga Allah ɗin sai zama ba mu bukatan komawa. Shin wannan yana da alaka ne da miyagun ayyukanmu ne, ko kuma a daɗin zaman duniya ne yake sa ya zama ba mu so mu koma ga Allah ɗin?
Na'am.
Ma Musa, ban san ko ka fahimci tambayar
Eh, na fahimci tambayar ka, kuma malam ya ɗan taɓo janibin haka tun satin da ya wuce da kuma yau akan shi wannan batun jin tsoron mutuwa saboda yanayin wasu abubuwa da mutum yake aikatawa na munana sosai. Akwai wannan, insha Allah malam dai zai ƙara maka taudihi sosai, zai ƙara maka bayani. To Malam Muhammad Al-Amin da alamar ya tafi insha Allah. Na'am, to salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu dai. Na'am, assalamu alaikum. Da wa muke tare akan layi? To wayarsa ta yanke wannan bawan Allah, da fatan zai sake dawowa. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. Afuwan, da wa muke tare akan layi?
Afuwan, kuna tare da Adam Adam daga nan Gwarmai.
To Malam Adam Adam daga Gwarmai Zaria. To bismillah, muna jinka.
Da farko na cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Muna taya gidan talabijin Alwilaya
Na'am.
Juyayi da alhini a bisa rasuwar Farfesa Ɗahiru Yahaya.
Na'am.
Da kuma shauran dukkanin shauran al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya kansa, ya tara shi da ceton manzon Allah da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Ilahi Ilahi amin, ilahi amin. Ilahi
Allah ta'ala kuma ya tausaya mana, ya ba mu sabati, ya ba mu guzurantar da su, ya sa kuma al'amarin mu shahada ne.
Ilahi amin.
Kuma ina miƙa ta'aziyya ga jagora na da ke hafizu wallahi da wannan babban rashi da muka yi. Allah ta'ala ya tausaya mana, Allah ta'ala kuma ya yi gwada malam da kanu waɗannan mai Allah amin.
Ilahi amin, ilahi amin. To masha Allah. Muna gode sosai, a gaishe da mutanen Gwarmai. Na'am.
Allah ya saka alheri.
Allah ya saka alkhairi. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ba gajiya. Da wa muke tare akan layi? Ana jin mu ko? To daga dukkan alamu shi ma wayarsa ta yanke. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau muka wuni, ya al'amura?
Ya juyayin mu.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Da Abubakar ne daga Gombe.
To Malam Abubakar.
Kuna ji na?
Muna jin ka sosai, Malam Abubakar.
Daga Abubakar ne daga Gombe.
To Malam Abubakar mutumin Gombe, muna jin ka. Bismillah. Kaɗan ka rage sautin TV ɗin sai ka ji mu ta waya, zai fi sosai saboda muryoyi biyu suna shigowa lokaci guda.
Wata 'yar tambaya ne nake so dama ya akarmakallahu.
To bismillah, ga malam a zaune. Bismillah.
Wata 'yar tambaya ce dama akarmakallahu.
To bismillah, muna jin ka, bismillah.
Wata 'yar tambaya ce dama akarmakallahu.
Na'am. To bismillah, ka rage sautin TV ɗin, Malam Abubakar. Ka rage sautin TV ɗin ka ji
mu. Yanzu kaman yanayin rayuwa, komai ya auku dama mutane kaji suna cewa kaddara, kaddara.
To.
Sai kaji suna cewa kaddara, kaddara. To komai a kaddarar mutum ne akarmakallahu, ko dai yanayin tsarin abu?
To malam ya ji tambayar ka kuma insha Allah Malam Abubakar zai amsa maka insha Allah. Za mu samu sai a ba mu kamar minti 5 ɗin ƙarshe sai mu yi bayani game da tambayoyin da aka yi mana guda biyu insha Allah. Na'am. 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 To insha Allah. Na'am. To akwai saƙo na gaba da ya fito mana daga Sa'id Bamuzari, ya ce, "Assalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Farfesa Ɗahiru Yahaya. Allah ya karɓi uzurinsa, kuma ina taya ku happy Maulud na Sayyada Zahra, diyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam," daga Yusuf Sa'id Bomo Zaria. To Malam Yusuf, muna godiya sosai. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu wayarsa ta yanke shi ma. To To akramakallah, muna da minti 3, ya kamata waɗannan mutanen da suka yi ɗan tambayan nan daidai gwargwado sai abu daidai dai shi Malam Muhammad Al-Amin kusan tambayar da yi an ɗan abun nan ɗinta sosai.
Lalle Kamar yadda kuka ishara, mun yi bayani kan wannan tambaya kan muke bayani game da abin da ya shahe abin da ya sa mutane suke tsoron mutuwa.
sosai.
Ba su san ma su ji kalma ɗin saboda tafsirin da suka yi mata da kuma kuskuren da suka samu wurin tafsirin na cewa mutuwa yana nufin karewa ne, yana nufin fana ne ko kuma in'idam. Mutum kuma duk wani abin za a ce misali za a rasa shi, misali rashin lahiya, rashin arziki, rashin wurin zama, rashin aminci, duk dai mutum yana gudun wannan abin. To abin da zai zamanto rashi ne, mutum yana gudun wannan abin. To idan mutum ya ɗauka cewa mutuwa ma'anan shi shikenan za a rasa shi kwata-kwata, ba wata rayuwa nan gaba, to zai kasance yana jin tsoro. Wannan ɗaya daga cikin illoli. Illa na biyu wanda shi zai ba da wannan ansan, misali mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, amma duk da shi baya son wannan magana ɗin. Kuma ko ɓangaren tarbiyyar zuciya da ake cewa mutum ya riƙa tuna mutuwa, wani bai son ma ya tuna saboda yana ganin ran shi zai ɓaci kuma zai ji rayuwar gaba ɗaya ta gurɓace. Ko jana'iza ma ya gani zai ji kawai rayuwar shi
Akwai mutumin da na sani idan ya ga an jana'iza guduwa yake sosai, yana nan a raye kuma har yanzu baya son mutuwa, baya rakiyar mutuwa, baya abun nan.
To ka gani irin wannan. To shi yana dangantaka da aikin da mutum yake yi da kuma hakikanin itika da shi. Idan ya kasance aikin shi na da kyau, to lallai zai so haɗuwa da aikin shi. Kamar da manzo yake gaya ma shi wanda ya zo tambayan shi me yasa yake jin tsoron mutuwa. Ya ce masa kana da dukiya? Ya ce eh. Ya ce ka kaddamar da shi? Ya ce a. Ya ce to ta nan ne kake jin tsoron mutuwa.
Allahu akbar.
In ka aje abu, dole kana son ka haɗu da shi.
Gaskiya ne.
Kenan tunda muka ce ayyuka na alkhairi wanda mutum yake yi ko nisantan zunubai da yake yi, kamar yana gina wata rayuwa ce a makoman shi, kuma zai so ya zamanto ya haɗu da wannan rayuwa ɗin. In har kuma ya kasance yana jin tsoron haɗuwa da wannan rayuwa ɗin, to zai kasance kenan akwai dalili da ke nuna kenan ya takaita cikin wannan yanayi. To wannan kuma zai tasiri a cikin aƙidan shi, saboda suna da irtibati sosan gaske. Kyautata ayyuka ko rashin kyautata su yana da irtibati da nau'in aƙidanka da kuma yadda aƙidanka ya zauna game da makoma.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne.
Na'am, sai tambayar Malam Abubakar na Gombe da yake cewa me yasa duk abin da ya faru wai komai ne yake da alaka da kaddara, kaddara a ce da kaddara ne daga Ubangiji?
Ba maudu'in da muke magana a kansa ba kenan.
Ya saba mana, Ya saba.
Amma shine, amma kusan abin da mutane suka ɗauka wani aƙida na ash'ariya. In ce duk abin da gani abin da Allah ta'ala ya kaddara ne. Komai ya faru sai a ce kaddara ne. Misali wannan wasu sun yi mummunan amfani da wannan aƙida. Sun cewa qada wal qadar don abin nan ne yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala la mahalatan, ko da mu aƙidan imamiyya amrun bainal amrayn ne. Wannan bayani yana buƙatar lokaci sosai.
Gaskiya ne, to insha Allah.
Amma suna mummunan istifada da wannan aƙidan na cewa musamman ɓangaren ash'ariya kan komai su ce Allah ya kaddara. Zai sa mutum misali ba zai ba ilimi muhimmanci ba, ba zai ba bin doka muhimmanci ba, ba zai ba bin tsari muhimmanci ba, ba zai bi al'amura ba a cikin hikima da kuma yadda ya kamata a yi su. In an samu matsala sai ce haka Allah ya kaddara.
Gaskiya ne.
To wannan har cikin sabo ma haka yana faruwa. Sai mutum ya ƙi murhaka ba kuma ya ƙi mujahadan zuciyan shi, sai ya je ya abuka ya ce haka Allah ya so.
To Allah ta'ala ya samu dace.
To gaskiya ana mummunan istifada da wannan aƙida.
Sosai sosai. To Allah ta'ala ya datar da mu kuma muna godiya akramakallah sosai da sosai da ba da gudunmuwa da kuka yi.
Allah ta'ala ya amfana da mu insha Allah. Insha Allah. To, muna godiya. Sannun ku da ƙoƙari. Allah ya amfana da mu gaba ɗaya.
Allah ta'ala ya saka alkhairi ya girmama ladanku.
Insha Allah tare da ku.
To masha Allah. To masu kallon mu, akwai tambayar da wani bawan Allah ya yi, na ɗan manta sunansa haka, da yake tambayar maganar lokacin da ake sa fim na Mukhtar Sakafi da tarihin Annabi Yusuf. To dai ƙarfe 8 ne da rabi ake sawa, sannan kuma ake maimaita shi ƙarfe 4:30. To da fatan amma yanzu ba shi ake sakawa ba. Insha Allah daga in wani ya ƙare to sai a mayar da su kenan. To muna godiya sosai da ba mu gudunmawa da kuke, kuma sannan duka duka a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe. A madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya yi bayani a cikin wannan shiri, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake ban kwana da ku sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.